Dan mun saki da tun ɗazu kuna ta jiran mu. Mun gode, wannan taro da kuka mana ya nuna mana lalle kuna maraba da zuwan mu. Mariya Foundation tana gaishe ku. Mun kafa wannan ƙungiya ne don mu taimaka wa mata na cikin karkara da ƙananan sana'o'i da yara. Muna fatar da abin da Allah ya sa ka samu zai zame maka alkhairi. Komai ƙarancin abu, in dai aka ce maka jari ne, in dai ka juya shi da kyakkyawar zuciya, to insha Allah za ka ga abin da za ka samu. Allah ya ba mu.
Da kuma ƙarƙashin jagorancin mai girma Hajiya Aisha Aminu Bello Masari, a ƙungiyarsu ko kuma ƙungiyarmu ta baki ɗaya ta Mariya Foundation. Mariya Foundation ta fito ne domin tallafa ma 'yan uwanmu mata da jari domin ganin cewa rayuwa ta inganta, ta haɓaka a gidan kowa, an ci an ƙoshi ba tare da an riƙa yawon maula ba ko kuma faɗa tsakanin mata da miji. Saboda a duk lokacin da uwa ta samu tallafi, tunaninta na farko shine 'ya'yayanta, haka ne? To idan hankalinku ya kwanta, ku iyayen mu mata, mun tabbata har ga Allah 'ya'yayenmu su ma za su samu nasuwa, mazajen mu za su samu nasuwa. Saboda miji yana waje yana fargabar ya bai da masara, kafin ya dawo ɗan cinikin da kika yi kin samu ɗan garin tuwon kin tuƙa an ci an kwanta lafiya, haka ne? To da wannan dalili ne yasa mai girma kwamishinan harkokin mata ta jihar Katsina, Dr. Badiya Hassan Mashi, ta sa in zo in wakilce ta a madadin ma'aikatan mata ta jihar Katsina. Ta tabbatar da cewa mata ku 'yan amana ne, kuma kukan mai alheri da alheri. Saboda haka ta ce in ƙara muku ƙwarin gwiwa cewa duk wanda ya tabbatar zuciyar shi tsarkakakka ce, to yana mai da alheri da alheri. Saboda haka muna muku fatan alheri, kuma zaɓe wanda zai taho nan gaba kaɗan, tana kira ga kowa da kowa, iyayenmu da matasanmu, su jajirce su fito kwansu da kwarkwata su zaɓi jam'iyyar APC. Kuma kun sani gwamnati ba taɓa gwamnati da ta kula da haƙƙoƙin mata kamar wannan gwamnati ba. Da ake yi ba ana yi ba ne don son zuciya. Kuma yau da muka fito ba kamfen muka fito ba. Don ko ba mu ce ba, mun tabbata har ga Allah cewa mata yan amana ne. Haka ne? Najeriya sewa. Najeriya sewa. Najeriya sewa. Katsina fa. Allah ya iya mana yi mana jagora.
Yawa.
NBUED.
To.
Zuwaira Rabi'u. Zuwaira Rabi'u. Rahana Isa. Rahana Isa. Rahana Isa. Rahana Isa.
Yau ga Mariya Foundation ta shigo ƙaramar hukumar ku. Mun zo da niyyar mu tallafa wa mata da ƙananan yara da ƙananan sana'o'i, kamar yadda shugaban ku ya ce mace ba ta rena kaɗan. Kuma mata mu ne iyayen al'umma. In ka taimaki mace ɗaya, ka taimaki gida duka. Shi ko namiji in ka taimake shi, shi kaɗai ka taimaka. To don haka ku riƙe duk abin da yake hannunku, ku tallafa kanku da 'ya'yayenku. Kun taɓa jin inda mace ta gudu ta bar 'ya'yanta? To su suna guduwa su bar mu da 'ya'ya. To don haka mu riƙe komi, mu riƙe 'ya'yayenmu. Sana'an nan ita ce abin dogaronmu. Kuma muna fatan wanda duk Allah ya sa ya samu wannan tallafi ya yi ma Mariya addu'a, Allah ya ji kanta da rahama. Allah kuma ya sa aljanna ce makomarta. Mun gode ƙwarai.
To mata dai, inda na lura kowace ma kafin a bata wannan tallafin tana cikin annashuwa da farin ciki. Ko ba haka ba ne?
To insha Allah muna sa ranar zaɓe insha Allah.
Inda muka ce muna faɗi cewa mu dai mun san mu mata iyayen gida ne. In ba mu, in mun yi yawa ba, gida ya gyara, haka ne? To, da mu dai mun san mu mata 'yan alkawali ne, ko ba gaskiya ba ne? Kuma inda duk muke muna riƙe da 'ya'yayenmu, muna riƙe da mazajenmu. Mu muka haye su, mu kuma muke auren abunmu. Haka ne? Sannan duk wata kakaba da suke yi don mu suke yin ta. Ƙarya na faɗi? Saboda haka dan sun tsaya a nan gaban mu kasu ba mu tsoro. Duk barazanar ta mu ce. Yawwa. Alheri shi dama ko da yaushe da alheri ake maida shi, haka ne? To mu mun san wannan gwamnati duk ba abin da za mu ce mata sai Allah ya saka da alheri. A duk lokacin da Dallati ya juya sai ya ce ina mata suke. Idan an hito da ayyuka alheri sai ya ce mata a ba su kashi 60, maza a ba su 40. Saboda ya yi imani mata suke riƙe da gida. Mata suke riƙe da kowa da kowa a cikin al'umma. Suke ba da tarbiyya, suke haihuwar 'ya'ya, suke masa aure. Ko haka ne? Sannan saboda haka kuma duk an kai ƙarshe shi namiji yana iya tsallakewa ya canza mata, amma ke baki ya canza ɗanki har abada. To saboda haka a kullum mu kiran da muke yi, mu dage da neman na kanmu. Alherin da Mariya ta kawo mana, wannan Mariya da kuke ji ana faɗi mahaifiyar mai girma Dallati ce. Ta rasu da daɗewa, amma 'ya'yanta da suka haifi 'ya'ya na gari su ma, wato jikokin nata, suka ga ya kamata kenan su kafa wata gidauniya domin tunawa da ita a koda yaushe. A wannan tunanin kuma nasu shine suke ganin ya kamata a shiga birni da ƙauye, a je a ba mata tallafi, a ƙara musu ƙarfin gwiwa domin su fito su amfani al'umma a duk inda suke. Mun tabbata har ga Allah mace in kika bata ₦100 za ta iya sayan daddawa da kuka da magi, ta sai gari ko da rabin kilo ne don kar ɗanta ya kwana da yunwa. Amma namiji yana iya zuwa gaban mai indomi ya ci ribar indomi da ko kuma ya tsaya gaban mai tsire yana dangwale yana kashe hula, haka ne? To kan mu bari a ba mu ba mata, na san mu ba ragaye ba ne ba. Ko muna neman alfarma a wurin ku idan lokacin zaɓe ya fito, mu sau kanmu da kwarkwatan mu, mu goya mu wannan gwamnati mai alfarma baya domin ganin cewa alkhairin da muka fara samu an same shi, an same shi, ya hita, ya samu kowa da kowa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Maryam Abdullahi. Abu Muntari.
A sauran jama'a, assalamu alaikum. Na farko muna yi wa waɗannan manya-manyan baƙi barka da zuwa. Kuma kamar yadda tafiyar wannan jam'iyya ta APC take a kullum niyyar ta tallafawa al'umma. Tun daga mu nan ƙaramar hukumar Ɓaure muna daga cikin waɗanda yanzu haka shugaban ƙasarmu, ubanmu, kakanmu, babanmu, shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, irin tallafin da yake wa al'umma, musamman gajiyayyu waɗanda suke abin ga wanda ake ba tallafin naira 5,000 duk wata, Ɓaure Local Government tana daga cikin wannan rukunin. Bayan wannan, Ɓaure Local Government tana daga cikin rukunin da Right Honorable Aminu Bello Masari, gwamnan Latin Katsina Matawallen Hausa, yake tallafawa matasa a ƙaramar hukumar Ɓaure. A yanzu haka an ɗauki matasa sama da 500 ana ba su wanda suke shiga cikin rukunin N-Power. Bayan wannan, wannan gwamnatin tamu ta Right Honorable Aminu Bello Masari, Ɓaure Local Government tana daga cikin ƙananan hukumomin da aka fara aikinsu daga shigowar shi a matsayin zaɓaɓɓe wanda APC al'umma suka zaɓa, wanda aka yi mana wannan hanyar da kuka biyo. A lokacinsa ne aka yi mana wannan gagarumin hanya. Bayan wannan, muna daga cikin yanzu haka ana aiki a asibitinmu, wato General Hospital Ɓaure, ana maida mana shi tamkar a pilot General Hospital. Wannan al'amari da wannan gwamnati take yi, na tabbatar dukkan al'amarin waɗannan shugabanni namu, na san suna yin ne ba don siyasa ba, saboda Allah suke yi, kuma sun san irin yadda al'ummarmu muke, shi yasa suka dage haika suna tallafawa al'ummarmu domin kowanne ya samu abin yi.
To, matan da suka zo nan wurin domin a tallafa musu, wannan ita Hajiya Aisha take yi, tallafi ne da take badawa domin ta
Maryamu Sadiya Badamasi. Ta Ila Lawal Hajjanana, ta Ila Lawal da Hajjanana.
Hajja Nana, ta Ila Lawal Hajja Nana. Hajja Nana.
Hajja Gambo da Maryamu Ashiru. Haji guda 15, haka zalika masallacin Izala zai karɓi guda 15. Da fatan za a ci gaba da addu'a da kuma samun nasarar wannan gwamnati mai albarka ta Aminu Bello Masari da kuma samun nasarar jam'iyyar APC baki ɗaya.
Mu ne masu ba da abinci a Najeriya. Wallahi gwamnatin mata da ba da. Mu ma haka aka ba mu guda guda ya ba mu. 4 plus 4.
4 plus 4. Allah ya yarda.
4 plus
4 plus 4, Allah ya yarda.
4 plus 4. An gama. 4 plus 4.
4 plus 4.